A samu al'amuran da za a iya yi. Ga misali, yanzu manoma ma yanzu haka kaga ba su da damar yin saboda ba dama, saboda rashin tsaron nan. To akwai harkoki ma na kasuwanci wanda ba su yiwa. Yanzu mai saye da sauwa tsakanin ko nan Katsina je Jibi ya sau wani abu ya dawo, kaga abu ya gagare shi. Tsakanin nan zuwa Batsari ka sau abu ya gagare ka, ballantana masu tsallakawa har zuwa Kano, har Abuja da sauransu. To kaga wannan al'amari na tsaro shine gaba. Magana kuma yadda za a yi na matasa, kamar yadda ka faɗa ɗin, dama muna da gidauniya wadda mu karin kanmu ma cikin dukiyarmu mun yi hidimomi da yawa wanda Allah ya sani a sun yi tasiri. Saboda haka yin haka kamar faɗaɗawa ne inda an zuwa al'amarin gwamnati. Haka kamar yadda muka ce za mu fuskanci magana ta tattalin arziki, to kuma gaskiya za mu ta'allaka ne akan al'amuran da suke kawo mana kuɗin shiga ta wa'annan hanyoyi. Muna da ma'adanai, muna da kamfuna kamar kamfunan nan na taki nan, duk hankalinmu da tashi a ce ga mu muna da masana'an, a inganta su su aikin, shine yake zama wahala. Sannan kuma maganar noma, bi iznillahi za a samu hanyoyi wanda za a ga cewa manoma sun samu abin da suke buƙata.
Mun gamsu talakawa, ba ma wata gaugawa.
Mun gamsu talaka,
ba ma wata gaugawa. Mun gamsu talakawa, ba ma wata gaugawa.
Mun gamsu talaka,
ba ma wata gaugawa. Mun gamsu talakawa, ba ma wata gaugawa.
Mun gamsu talaka,
ba ma wata gaugawa.
To muna kira ga jama'a su maimaita al'amari ga Allah, kuma su san cewa su ne suke da haƙƙin su zaɓo wanda suka ga ya cancanta. A ta wannan hanyar ne shine kake da damar kai magana a gwamnatin, ko kuma in wani abu mai ma daɗi ba kai, ko da bai ma daɗi ba kai, har ma in za ka yi Allah ya isa, ka san za ta kai, saboda kai ka sa hannunka ka zaɓu. Amma in ba kai haka ba aka yi maka, to ba gaskiya baka da wani bakin magana. To mutane muna son su jajirce, kowa ke da shinkafa ne a ɗauko daga nan daga nan waɗanda suka cancanta. To bi izin lahi za ka ga an kafa gwamnati mai inganci. Kuma abin da muke sharuɗan ba da a cikin tafiyan mu, ƙoƙarin mu ga cewa wannan karan an shimfiɗa tafiya ta mulki mai adalci cikin ikon Allah.
Menene fatanka?
To fata na, alhamdulillah, muna fatan wannan lamari na tsaro da ya addabe mu, muna roƙon Allah Ubangiji ya kama ɗauki akan shi. Kuma muna roƙon jama'a don Allah don Annabi a yi ƙoƙari a koma ma Allah, a nemi gafara Ubangijinmu, saboda wannan tabbas ko mara hankali ya san cewa jarabawa ce ta Ubangiji. To muna roƙon Allah jama'a a koma ma.